Da muke gabatar muku da shi daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana ta wato Litinin, wadda Bature yake cewa tushen aiki. To mu ma a nan filin Ina Muka Dosa ita ce tushen fara aikin mu na wannan mako insha Allahu. Yau a cikin shirin za ku ga wato ɗan bambanci kamar yadda muka saba, inda mukan kawo ƙwararrun 'yan jaridu wanda suke gabatar da sharhi akan al'amuran yau da kullum akan kowane irin batu da muka ɗauko. To yau jagora ya ce wato a yi me ake cewa a tuntuɓe daɗin gushi, wato mun samo ƙwararru masana akan fannoni daban-daban na harkar noma, abinda duk ya shafi dangin noma, daga shafawo daga kan iri da kula da shi filin noman da yabanyar da za a samu har a zo kan girbi da irin abubuwan tsabar da za a samu bayan an yi wannan harka ta noma. Shi yasa a matsayinsa na tsohon ma'aikacin hukumar NADA ya ce to bari yau a taɓo alli da abokan aiki domin su zo akan batun nan da aka samo na wani sabon iri da ake ce ma GMO a turance kenan, wato genetic modernized organism, wato sabon iri ko Modified, na modernized, modified organism wanda aka kirkiro shi domin samun yabanya mai albarka mai yawa, kuma ana ganin shi wannan iri ya zama da ingantacce.
Modified.
To don haka ne muka samu wato ƙwararru a wannan fanni domin su baje mana shi a fefe mu ga alfanu da wannan sabon tsari yake da shi. Da farko a hannuna na dama akwai Malam Lawan Gwadabe, tsohon baturen gona, ko da yake ai baturen ma'aikacin gona da shi da malami da ɗan jarida duk ba sa tsufa. Saboda haka Malam Lawan baturen gona, malamin gona, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Yawa. To bayan shi akwai kuma yar mu yar albarka, Dr. Zainab Lawal Gwadabe, wato kamar kumba kamar katanta ko, wadda take kula da tafi kwarewa a fannin da ya shafi iri mai inganci in an zo wajen shuka, tunda kuna na same ki a daidai watakila kina sayarwa ma kenan ko? Da alhamdulillah, barka da zuwa filin Ina Muka Dosa.
Assalamu alaikum.
Sai kuma daga wannan ɓangaren akwai Alhaji Yusuf Aliyu Umar Yakasai, tsohon mataimakin shugaba a wato cibiyar ciniki da kasuwanci da haɓaka harkokin gona ta jihar Kano, wadda ake ce ma Chamber of Commerce ɓangaren gona, kuma mashahuri hanshakin manomi. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, kamar yadda na bincina muku cewa za mu yi magana ne akan maganar wato a sabon tsarin nan na samar da iri mai yabanya mai inganci wanda ake cewa GMO, wanda yake sabon tsari ne wato na canja halittar irin noma wanda aka kirkiro ta hanyar kimiyyar fasaha ta zamani, da yake komai yanzu ya zama zamani. Ina ganin jagora na ma ya kusa saura kiris ya zama digital. Saboda haka duk harkar da za mu yi yana da kyau duk abin da aka ce an samo sabuwar fasaha to a yi ƙoƙarin tallatawa da nunawa al'umma alfanun wannan abu da aka yi shi, wanda shi ne za mu tattauna insha Allahu, wanda kuma muna ganin shi wannan shiri na samar da sabon iri na GMO zai taimaka wajen haɓaka samun yabanya da Amfanin gona, musamman ma a wannan ƙadami da muke ganin ƙoƙarin cewar wato mun ciyar da ƙasar mu gaba ta fannin samar da abinci da kuma ciyar da ƙasashe, ya zama da cewar muna fitarwa, muna ciyar da sauran ƙasashe da wadataccen abincin da muke da shi bayan mun noma mun wadata gida, ciki ya ƙoshi kenan. To bari mu fara da Malam Lawal Gwadabe, inda za mu taɓa kuma bari mu faro dai da 'yar albarka. Mu fara da 'yarmu Dr. Zainab. Shin me ake nufi da wannan GMO ma tukunna a taƙaice?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kika yi bayani, shi GMO yana magana ne akan genetically modified organism. Yana nufin iri ne da aka yi modifying ɗinsa daga asalin siffan shi da aka sani. Kan misali, ki ɗauki masara. Akwai masara da muke da ita ta nan tamu ta gargajiya, akwai masara kuma da yanzu zaki ji ana maganan ta GMO, TELA maize, TELA maize. Masara ce kamar masara da kika saba ci, amma ita an saka mata, an yi modifying genetics ɗinta, an saka mata Halittunta.
Halittunta. An gyara su.
An saka mata wani abu a cikinta da zai haɓaka yawan haihuwanta da saurin haihuwanta da yawan haihuwanta da jurewarta da su drought, fari.
Kamfan ruwa, fari kenan ko kamfan ruwa,
Irin su fari. Irin wayannan climate associated
abu na sauyin yanayi ɗin nan da aka yaka. Kuma kin san ku da Hausa muke magana, kina na ga kina kallo ba komai ki faɗa, tun da kin san irin waɗannan kalmomin da ake cewa terminologies na harkar noma da rashin lafiya, dole waɗansu dai ka faɗe su da yadda suke a tsarin su na Turanci, in yaso sai kuma sai a yi ɗan sharhi, a yi bayani a kai.
Gaskiya ne. So su ana ɗan canja halittunsu, sai a saka musu wani abu da zai sa su ƙara a sa manomi ya samu yabanya mai yawa, ko kuma in yanzu da ake matsalar sauyin yanayin nan, climate change, akwai drought, akwai other factors, to za a ce an saka wannan masaran wani abu a cikinta wanda za ta jure
Yabanya mai wanda za ta jure duk kamfan rashin ruwan sama da fari da komai
yawa, kamar yadda shi chairman ina zai yi magana daga gaba.
To.
Kamar maganan biofortified seeds ne. Biofortified su ma ai iri ne aka shigo da shi, shi ma aka canja wani abu a cikin shi, aka saka masa shi kuma sinadarai da zai inganta lafiyar mutum. Misali, abubuwa da su abinci shi ana cin shi ne ba don kawai don yunwa ba, ana son a samu wasu nutrients ne a jikin mutum. So sai aka ce ga masara, kullum kowa yana cin masara, kowa na iya affording masara, amma kuma har yanzu ana matsalar maganan yunwa, yunwa, yunwa. Me yasa ake maganan yunwa? Sai suka ce to bari mu zo mu modifying wannan masarar, mu saka mata wasu sinadarai da duk talauci da Allah na tuba, za ki ga a ƙauye ba a gagara cin masara, ba a gagara cin gero, ba a Su dawa.
dawa.
Sai aka ce to bari a saka musu wani sinadari wanda ko da mutum bai samu ya iya siyan su spinach, lettuce, why vegetables dai da suke da tsada da ba kowa in ka ci wannan masara zai yi covering for wa'annan micronutrients da kake da buƙata.
su ganyayyaki su To haka ne, zai samarwa abin da jikin ɗan adam yake Zai haɓaka shi.
Zai samu maka da wannan. Yawa.
To alhamdulillah. To mun gode ƙwarai da gaske. To bari in dawo kan babanmu. Wato shi wannan GMO da ake ta magana akai, wanda kamar yanzu da dokta ta yi mana magana cewar abu ne da aka sake tsara sabuntar halittarsa, inda zai zo wato ya taimaka wajen ganin cewar ya samu mana wadataccen abinci kuma ya inganta mana harkar lafiyarmu, duk an haɗa su a guri ɗaya, ga yawa ga kuma amfani. To shin yaya kake ganin shi wannan GMO yake a cikin harkar noma?
To, abu ne gaskiya ya zo da rudani da yawa, saboda mutane irin hankalinsu bai kwanta ba, suna ganin kan cewa wani abu ne da aka kawo sabo da zai cutar da su. An shigo kama a nan Najeriya ne yanzu wanda muke da su akwai TELA maize, akwai kuma wake da aka zo shi ma wanda an sa wani ƙwaya halitta da zai sa wai ƙwari ba za su ci ba. To shi in an fahimci abin da ake nufi da GMO, kamar ta bayani kan cewa ƙwaya halitta ce ake sawa a ciki. To kuma za a sa ƙwaya halittar nan, kamar yanzu in kina da waken ki wanda kike abin nan, to idan aka zo sai aka ce kamar ai wake ƙwari suna bata shi, to ya za a yi? Wata sai a je a ɗauko wata ƙwaya halitta ko daga mutum ko daga dabba ko daga any wild plant, ƙwaya halitta da aka kama ko take da jure irin wannan cutar ko ba kwari ba sa ci, sai a ɗauko sai a sa shi a cikin wannan wake wanda muka saba da shi don ya jure wancan. To sanda za a sa wannan ƙwayar halittar, in an ɗauko ƙwayar halittar daga can, sai an haɗa shi da wani virus.
Bad gene.
Bad gene da in za a sa a cikin waken don ya zauna a ciki din ya kuma kare shi daga wani abu din, sai an ɗauko da wani abu da
Wake.
Wato gurɓatacce mara kyau sai a saka wanda yake cuta take yawan saurin yaɗuwa da shi
da zai Yawa. To sai a sa shi a cikin wannan ko wake ko masara ko wani abu da ake so a canjawa halitta din. To wannan abin shi ne mutane suke ganin kan cewa kamar idan sun ci zai cutar da su, ana tsoron ko zai nan gaba za a samu kansa ko za a yi wani abu. Shi za take cewa ya kamata a samu su waɗanda suka yi TELA Maize nan da wannan wake su zo su yi mana bayani irin dan a sani kan cewa wani mata akwai akwai abin da ake ce masu biosafety measures da kowanne in za a yi sai an saka wannan safety measures din.
Haka ne. Irin matakan da ake bi aka ɗauka haka. Kuma ya alfanun sai.
To zai kyau a ce an sanar da al'umma kan cewa ga shi, ga matakan da muka ɗauka, wannan an yi kaza, an yi kaza, kuma ga abu matakan da muka ɗauka don kada abin da ake gudu ɗin nan ya faru, don a wayar da mutane kai a wannan harka. Kuma shi yawancin akwai tsari kamar zan ce na jari hujja. Yawancin duk wannan GMOs ɗin da ake yi, akwai terminator gene da suke sawa. Shi terminator gene ɗin abin da yake in an sa shi a ciki, idan ka shuka irin, to fa idan ka shuka zai baka yabanya, amma wannan yabanya ba ka iya sake ɗaukar irin wannan baka ce ka shuka.
Sai dai ka sake samu.
Sai dai ka sake koma can inda ka je ka siyo, ka sake siyo shi. To haka wannan jari hujja ne tsantsa wannan kawai.
Maimakon al'adar da manoman mu suka saba in sun yi sun ware iri, su ware iri da za su sake.
Za su iya ajiye wani su shuka. To abin da ya sa kenan yawancin ƙasashe ma suke ta gudun GMOs ɗin, saboda duk da aka ce ka ta'allaka sai ka je wani wuri ka samu sannan za ka yi shuka, to an shiga wani hali daban. Kuma in ka jibi kai la'akari da irin manomanmu a Najeriya inda suke, irin ba masu kuɗi ba ne, irin abu ce, sana'a ce da an ɗauko ta iyaye da kakanni ake yi, wani ma baya lissafin ma me ya kashe, amma dai zai noma ɗin da ya samu ɗin da haka da ake tafiya. To kuma ka zo ka zo da wani abu ka ce kullum sai ya koma wani wuri ya je ya siyo iri, ka zo da wani abu za ka rikita masa lissafi kenan. To shi ma yana da kyau mu ji daga su wurin masana ɗin kan cewa su wannan aka kawo nan ƙasar kamar TELA Maize nan da gwamnati ke ta ƙoƙarin mutane su karɓa, irin an sa wannan terminator gene ɗin, kuma idan an sa ɗin yanzu kamar yanzu kaga in ka dubi yadda ƙasar muke, kamfanonin iri su da muke da su a Najeriya ba wanda yake da biotechnology da zai iya cewa ya yi producing. Saboda haka sai dai dole mu ta'allaka da wasu su kawo mana kenan.
Haka ne.
To kuma idan aka ce kullum sai an kawo mana, kaga ai shi ma dai sai ya gan kamar ana gaba baya kenan ko?
Ci baya.
Ci gaban mai haƙar rijiya, kana daɗa shiga ƙasa kana cewa ka ci gaba.
To shi ne ya kamata wani a zauna a yi nazari a ga kuma a wayar da mutane kai kan cewa mun san an sa terminator gene, amma ga tsarin da muka yi na kan cewa ga yadda za a ringa samun irin nan ba tare da an sha wahala ba.
Haka ne.
Kuma shi ma wannan virus ɗin da ake in za a yi transparent ɗin gene ɗin from one
Genes.
Daga wannan iri zuwa
iri zuwa wani iri, an sa wannan virus ɗin, kuma wani biosafety measures aka ɗauka na a kare mutane daga wannan.
Wannan kaji manomi ko in yaji an ce virus, in dai ma na cikin birni ne balle na cikin kasuwa, zai ga wata gagarumar cuta ce illa, tunda an san cutar virus tana da wahalar warkewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sosai.
To alhamdulillah, mun gode.
Gaskiya ne.
To bari in dawo kan hanshakin manomi wanda domin sa aka fito da wannan sabon tsari wanda za saboda zai taimaka musu wajen ganin an sami wato yabanya mai kyau ko kuma wato haɓaka. Shin ya kake ganin tasirin shi wannan shiri na GMO a matsayinka na manomi mai sayen iri ka je ka shuka domin ka sami yabanya mai albarka da amfani?
Jama'a, assalamu alaikum. Mu a matsayinmu na manoma da kuma muke da ɗan sani akan harkar noma.
Noma.
To a gaskiya abin tsoro ne wannan. Kamar yadda masana ke faɗa, saboda an sassamu mutane daban-daban sun yi bayani. Kuma muna ganin cewa shi wannan kamfani ko kamfanuka da suke kawo shi wannan iri na GMO ɗin nan, akwai wani abu a ƙasa. Kamar.
Kamar yadda expert ya yi bayani, babu cikakken bayani kan zai cutar ko ba zai cutar ba.
Haka ne.
Kuma kamar yadda aka dinga tsorata kan cewa akwai issue na polio da wasu abubuwa da suka dinga faruwa a baya, in har za a saka wani gene a ciki da za a canja masa, a yi modifying ɗin halittar masara ko shinkafa ko wake ko wani abu makamancin wannan, ya za a yi mu san cewa ba a saka wani abu ba wanda zai cutar zuwa wani lokaci nan gaba? To amma a ƙungiyar manoma an yi ƙoƙarin a wayar musu da kai a baya, wanda yake kuma bayanin bai gamsar ba. Tunda akwai hukuma ta ƙasa da ake kira Biotechnology Development Agency, sun fito sun ce GMO ɗin nan ba kowanne ne yake ba shi da kyau ba. Sun yi certifying ɗin wasu. To amma akwai inda tambaya take. Gwamnatin tarayya tana da research institute, wato guri da ake bincike kan harkokin noma.
Noma.
Muna da manya kamar guda uku. Akwai Ahmadu Bello University, akwai University Ibadan, akwai IIT wanda federal government take supporting. Sannan kuma muna da IAR a Zaria da take da dangantaka da wannan research institute da ke Bom da abubuwa kuma da ayyuka na Jos kenan.
Jos.
To irin nan da ake cewa zai ba da bumper harvest.
Eh.
Ai muna da iri da waɗannan suka binciko a ABU, wanda adadin da wancan GMO zai bayar shi ma zai bayar, kuma za ka iya sake shukawa. Saboda haka mu manoma da yawa yanzu hankalinmu, ƙungiyoyi ana wayar musu da kai akan cewa su koma su dinga sayan irinmu na gida. Saboda haka a gurin ƙoƙarin sayan irin nan na gida, yanzu so ake a yi linking up da irin su ABU ɗin kan cewa kasancewa inda ka je ka siyo, a gida ka siyo. Saboda haka muna kira ga seed companies ya kasance su fara promoting ɗin namu na gida. Tunda shi wannan kamfani na kamfanika da suke kawo wannan iri, ba zan so in kira suna ba, da suke kawo wannan GMO ɗin nan ƙasar nan, suna fa da manufa kamar yadda expert ya faɗa. Idan ka shuka shi bana, manomi ya saba in dawa ce tana da yana dami 10, dami 20, dami 100, zai ware dami ɗaya ko biyu ko uku ya ajiye iri ne ya zaɓa In masara ce ya kakkare wacce take ganin cewa ta ƙoshi, tana da kyau, kuma yana ganin ya sake shuka zai samu irinta.
Haka ne, da zai amfani da shi.
To wannan karan fa yanzu in dai kace GMO za ka shuka, to fa sai dai ka sake komawa kasuwa. To kaga idan za a tafi a haka, mu manoma za a wayi gari kan cewa wataran in suka ce sun daina kawo, ba za su kawo muku ba. Kamar da muka shiga wannan tasko ta shinkafa, cewa sai ka canja dala ka je ka siyo da shinkafa daga wata ƙasa. To ka ce wannan irin ma yanzu suka ce ba su baka irin ba, za ka yi kuma naka ya mutu.
Haka ne.
To shine nake ganin wannan abu ne abun tsoro, kamar yadda na faɗa da farko, dole hukuma yanzu ta dawo research institutes mu a taimaka musu da kuɗi. Tunda muna da masana, ba za mu ce ba mu da masana ba, akwai masana. So saboda haka a taimaka musu a fito da irin da suka yi research akai. Na san masara ma kawai akwai kala kala ta kai kusan kala tara daban-daban, kowace Kuma kamar ABU research da na sani da na je gurin su nake bincike, hatta wacce za ka iya saka a Zamfara ta yi daban take da wacce za ka sa a Kano, daban take da wacce za ka sa a Kaduna.
Haka ne. Daban iri-iri. Saboda yanayin ƙasar noma.
Yanayin ƙasar, sun riga sun yi wannan bincike. To me yasa ba za a taimaka musu ba a fito da wannan irin? Za a ce sai mun dogara da wata ƙasa za ta kawo mana.
Siyasar duniya.
To sai mu dawo siyasar gida, mu fito da namu. To amma gaskiya mu manoma yanzu gaskiya abin da muke ciki kenan, kuma mutanen mu muna ta wayar musu da kai kan cewa su yi amfani da irinmu na gida. Saboda musamman kamar yadda aka faɗa, da yawa subsistence farming suke yi, wanda manoma ne wanda ke abu ne wanda dan a ci kaɗan ne suke yin noman dan su sayar don riba.
don sayarwa, eh.
Eh, wannan shine dai abin da ake ciki insha Allah.
Ok, to kenan kafin in koma gare su in sake ji bayani akan magana wannan iri, kenan ku manoma na wannan ɓangaren arewacin ƙasar nan Najeriya kenan, ko ba ku amince da ingancin shi wannan sabon GMO ɗin da aka fito da shi ba, iri na GMO?
A gaskiya muna da ayar tambaya akai, saboda haka shi yasa muke dan jin tsoron sa. In kun lura za ku ga cewa ai an kawo tela din, wasu sukan gwada don samu wani abu wanda, amma sun sani kan cewa ba za su sake shukawa ba.
To kai ka gwada a gonarka?
Na gwada tela ma maize ɗin, kuma na gwada tamu. Na fi yarda da tamu.
To alhamdulillah. To madalla. Bari in dawo kanki Dr. Zainab, a matsayinki na mai sai da iri.
Tunda ko zan ce hamshakiyar 'yar kasuwa da ta kware akan harkar irrai, kin ga shi wannan ya baki damar sanin cewar wannan iri mai inganci ne, wannan marar inganci ne da dai makamantansu. To ke a baki ɓangaren na mai mu'amala da sayar da irin waɗannan iri da kika san su kala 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 kala, ba wai na masara da shinkafa da haba, duk wani iri da ake sayarwa a shuka shi a cikin ƙasa ya kuma fito ya ba da yabanya mai kyau, ba wanda baki sani ba. Yaya kike ganin amincewar shi wannan na GMO ɗin ga manoma, ma'ana yadda zaki jawo hankalinsu cewar eh su yadda cewar wannan abu ne mai inganci?
Assalamu alaikum. Wato har kullum shi manomi, seeing is believing ne. Abin da ya gani a kan shi yake amfani da shi.
Shi zai yarda da shi, amincewa, haka ne.
So kamar yadda na gaya miki, akwai shi genetically modified ɗin improved seed ne. Masarar ce da muka sani aka yi improving ɗinta.
Aka in sake inganta ta.
Eh, amma shi manomi kullum abin da yake so ya sani, so yake ya san cewa komai da aka yi akan idon shi aka yi. Sai ya gwada tukunna zai ce miki eh, na hankali na kwanta da wannan, hankali na bai kwanta da wannan ba. Da aka zo kan maganan biofortified, shi wanda irirrika improved varieties da aka yi, IAR ne suka yi su nake ji.
Haka ne.
A'a, wannan sai ICRISAT ne.
ICRISAT.
Eh, ICRISAT ne. Kamar masara
ICRISAT ne suka yi na millet, amma IR ne suka yi na maize.
da maize.
IR ne suka yi na maize.
Suka yi na maize. Ok, kamar wannan ita masara da aka kawo ta da farko da muke tallata wa manoma ita, sai suke cewa Turawa sun biya ku kuɗi, kun zo ku ba mu abin da zai hana mu haihuwa, kun zo kun kawo mana kaza, kun kawo mana kaza. Sai na ce to, abin da za ku yi, ni zan gwada, ku zo a yi duka akan idon ku ku kalla the whole process from start, daga farkon shi har ƙarshe.
Har ƙarshe.
So in manomi ya zo ya ga me kika yi, ya zama convinced, gobe ba sai kin ce mishi zo ka siya wannan iri mai inganci ba ne ba, ko hankali na ya kwanta. Abin da ake gaya musu, shi genetically modified ai abu ne aka ɗauko aka sa kaza aka sa, in kuka ci zai muku kaza, zai muku kaza. A zo a buɗe musu su san cewa wannan abun ba haka zai musu ba. Ki ga gobe za su karɓe shi ko ba za su karɓe shi ba.
Haka ne.
In dai manomi har ya gani ya yadda, to ko duk tsadan abu zai siya. Ko da babana mukan yi wannan musun da shi cewa ko da TELA maize is safe for consumption, yana ganin manoma ba za su yadda su siya ba. Manoman da ka sani, manoman yanzu duk tsadan abu in ya san in ya yi amfani da shi zai bashi, zai biya mishi buƙatar shi, ya samu abin da yake nema, zai biya su. Amma kawai abin da za su yi, a zo a fitowa da manomi wannan, a buɗe cikakken bayanin.
Cikakken bayani.
Wannan shine abin da zai sa su ji ko za su yi ko ba za su yi ba. Kuma in har a namu varieties ɗin na gida za a samu magana me ake yi, 10 metric tons ne ko per hectare. Muna da variety, akwai hybrid varieties da in ka shuka za ka samu 10 metric tons. So me yasa in har ai ko musulunci an ce in har kana da tantama akan abu, barin shi shine alheri. So in za ka samu result ɗinka a nan inda hankalinka ya fi kwanciya, me
Na gida kenan.
Sakamako mai kyau.
yasa za ka tafi can kuma ka je ka yi abin da kana ɗan tantaman shiga?
Yake kake ɗan ɗar, kake da ɗan tantama a kan shi.
Yawwa. So amma dai bayanin shine komi ɗin.
Haka.
Ana buƙatar ƙarin bayani.
To yanzu ke a matsayinki na wanda kuka yarda da ingancin shi wannan GMO ɗin, kin ce kun bi matakai, to ai na ga kamar ta riga ta gama amincewa da shi, eh ta yarda.
To kin ta yarda da kamar ta yarda da ta ce shi ma ba ta amince ita ba. Ta ce
Ba ki amince 100% ba?
I don't make comments akai.
Tun da dama 'yar kasuwa ce ke, ai baki kashe kanki ba, eh gaskiya.
Eh, kawai ni yanzu a zo a siya wanda nake da shi shine.
Yauwa, shine magana.
Eh.
To amma yanzu kamar yadda kika ce ɗin nan an ɗauki matakai wajen gwada wa su manoma, tunda kamar yadda aka ce su sun yadda sun amince in sun gani an yi komai akan idonsu. Kuma a ƙa'ida ɗin ma haka ya kamata, ba wai lalle sai mutanen mu na karkara ba wanda su ne kusan za a ce kashi 90 na manoma aka, duk da dai yanzu kusan kowa da kowa ma ya rungumi harkar noman, tunda har a cikin gidanka ma an fito da sabon dabaru na cewar a cikin buhu za ka iya shuka ko
Kowa. Backyard farming. Dankali.
Dankali ko doya ko wani abu.
dankali ne ya fito ko doya ko wani abu har ya fito wanda yake shiga sai ya shiga can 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 cikin ƙasa, jijiyoyin shi da sassa haka.
Sosai.
To waɗannan matakai da kuka yi, matakan nake so mu gani yaya ake suke matakan gwajin kafin mu samo experts ɗin, wato ƙwararru a wannan fannin da za su zo su baje mana abin a fefe.
Ok, to shi kamar mu a matsayinmu na kamfanin iri akwai matakai da za mu bi da zai tabbatar wa da manoma at the end of the day cewa wannan iri is certified, wannan iri yana da inganci, ku yi amfani da shi kuma is safe for consumption ɗinku. Abu na farko, za ka fara sourcing irinka daga research institute. Research institute breeders ne suke breeding, an riga an bi duk wayannan bio safety measures ɗin, an tabbatar wannan abun za a iya pushing ɗinsa zuwa kamfanonuwa for multiplication don ninninka shi dai a iya commercializing. So daga nan in muka
Muna ji.
Ok, daga nan in muka zo, za mu zo gona mu ma da breeders ɗinmu. Ai in foundation seed ne, za ku zo ku ce to za ku yi multiply ɗin shi into certified seed. Za ku karɓo, ku zo shi foundation seed ɗin, in kun shuka shi, za ku zo ku kirawo National Agricultural Seed Council, wanda su ne hukuma da is responsible for
Da take ɗauke da alhakin kula da
alhakin cewa wannan iri ingantacce ne. So daga nan kuma shi ma an certified in ne, the same process za a bi, za a yi miki certification a farko, tsakiya, har dai ki girbi, har kaya ya zo store, a ɗauki sample, a je a yi testing. To da zaran sun baki certificate, so wannan kaya ya tabbata cewa wannan iri naki mai inganci ne. Kuma duk sanda duk buhu guda ɗaya in kika ɗauka zaki sayar da shi, dole sai ya ɗauka wannan label ɗin cewa wannan iri mai inganci ne. In dai aka baki abu a leda kawai, farar leda, to gaskiya ba za ki iya tabbatar da ingancin shi.
Alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda yake zuwa muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa Muke Magana, kuma inda muke tattaunawa akan batun noma. Noman ma kuma muka zo kan batun iri, tunda iri shine daman ai a tushen noma a ko ina ne, wanda muke magana akan wannan sabon tsarin iri na GMO wanda aka sake inganta shi domin ya ba da isasshiyar yabanya kuma a samu wato wadata na abin da ake nema. Kuma nan gaba kaɗan insha Allahu, kamar yadda muka saba, za mu buɗe muku layin waya inda za ku kira ku yi tambaya ga waɗannan ƙwararru da muke tare da su domin su ba ku amsa ko ku ba da taku irin shawarwari da za a bi a inganta shi wannan harka ta wannan iri namu. Za mu ɗora insha Allahu nan da 'yan mintuna idan muka dawo. A saurare mu. To alhamdulillah, mai talla shi ke da riba. Ga mai iri ma tana ƙoƙarin tallata hajarta ta iri. Saboda haka mu ma bari mu tallata tamu hajar cewar a ƙofar mu har yanzu a buɗe take ta neman masu ɗaukar nauyin kowane irin shiri, ba wai shirin Ina Muka Dosa kaɗai ba, a wannan kafafe namu masu albarka, wato rediyo da talabijin na Muhasa, rediyo da Hausa Muke Tambaya. Kada idan kana da burin tallata hajarka ko kana buƙatar tallata kamfaninka, in gwamnati ce tana da abubuwan da take so ta sai da manufofinta ga al'umma, to filin mu a talle yake. Kai hatta mai ɗaurin aure da yake yanzu an ci gaba, idan ana ɗaurin aure za ki ga an je an ɗauko an zo an tallata. To duka ƙofar mu a buɗe take, muna jiran ku, muna dakon ku, farashin mu daidai aljihun ku ne, ba ma tsawwalawa. Tunda daman shi wannan gida rediyo da talabijin na al'umma ne, don mutane muka yi shi kuma suna gamsuwa da irin abubuwan da muke gabatar musu. Saboda haka dole ne mu ma mu taimaka musu su kawo mu tallata musu, amma su ba da ɗan tukuici ɗan ƙalilan ko ɗan sadakin tallan da za mu yi musu. To madalla, Malam Lawan, na dawo gare ka. Na ga lokacin da Dr. Zainab take mana bayani akan wannan harka na GMO, waɗannan sabbin tsirrai, a matsayinta na mai kula, mai sani, masaniya akan wato iri mai kyau mai inganci, tunda kusan in ce sana'ar ta kenan ita ta sayar da irin, don ba wai noman take yi ba, amma saboda tsabar soyayya tsakaninta da sana'arta da take yi yasa take ta samu sha'awa na shiga cikin harkar noman ka'in da na'in don ta tabbatar da cewar ta sayar da abin da yake mai inganci. Me za ka ɗora?
To ni abin da nake so in ɗan ɗora a kai shine kan cewa kamar Alhaji Yusuf yana magana kan cewa Research Institute ya kamata a fito, ai wannan shi GMO ɗin ma ai Research Institute ne suke yi shi. Abin da kawai za mu yi magana a nan shine irin kamar inda a ce da masanan su ma'aikatan IAR ɗin muke wannan hira, to sai mu jefa musu wata tambaya don mu ji abin da ake. A babu babban matsalar da take damun mu ƙasar nan ma shine yanzu Duk ƙasar nan babu inda ADP yake functioning. Ba inda a ce
Agric Development Projects.
Yake aiki ɗari bisa ɗari.
duk gidan gona da ka je yanzu babu extension,
Ba malaman gona nan da aka zubar da su.
malaman gonan da irin na da da ake da. To saboda haka ko yanzu ma babban matsalar su wanda suka shigo da shi GMO da suke samu, wanda za su tallata musu ba gashi manoma ya je ga manoma din. Wataƙila har ya gare mu, wataƙila kuma wataƙila ta waje. Amma dai yanzu babban matsalar da muke fama da ita shine kan cewa babu extension officers. Yanzu an bar seed company, shine in yana da iri zai ƙoƙari ya saya. To kuma shi ma seed company din yanzu wataƙila in ka wuce kamfanonuka biyar yanzu a ƙasar nan, yanzu akwai kamfanonuka kusan kai 500, amma dai wanda da suke da ƙarfin da za su iya macewa sun yi tallan irin da suke da su ba su guda biyar ba. Su kuma irin extension officers ba za su yi ba.
Haka ne.
Saboda haka sai ka ga research institute ko da sun yi binciken sun zo da irinka masu kyau, abin baya zo hannun manoma saboda babu yan extension din, babu shi kwata-kwata.
Haka ne, babu su ma'aikata.
Dama wancan tsarin da aka zo, Bankin Duniya ne suka kawo kuɗi aka yi wancan tsari. Kuma a lokacin ni ina aiki a gwamnati, a lokacin duk abubuwan da ake amfani da shi har ranar kamar ta yau, 1982, tumatir da ake amfani da shi har yanzu tun 1982 muna nada aka shigo da shi.
You see.
Irin Faro 44 ɗin nan tun 1990 aka shigo da ita.
Shigo da shi.
Saboda haka yanzu tun da wannan World Bank ne tafi, babu wani abu sabo da yake zuwa ga hannun manoma abin da ya shafi iri.
Haka ne.
Irin an bar ma
An ba su masu kamfaninnika kara zube, ba wanda zai ce
Kara zube.
kara zube, babu wani taimako da ake samu.
da su ga abin da ke haka ne. To alhamdulillah. To Alhaji Yusuf, bari in dawo gare ka a matsayinka na hanshaƙin manomi wanda aka zance kusan aka kwashe shekara da shekaru ana harkar noma. Maganar da nake son in yi shine a nan cewar kwanakin baya da aka yi bayanin kasafin kuɗi a nan gurin, mun kirawo wani ya zo wajen ba da gudunmawarsu dangane da yadda gwamnati za ta inganta akan maganar da ya yi ta ƙarshe ɗin nan ta baturen gona, wanda malamin gona wanda shine ya fi kusa da manomi, wanda kuma duk abin da shi wannan malamin gona ya faɗa wa manomi ya yarda ya amince da shi 100%. To me zaka wani kira za ka yi ga gwamnati ko wace shawara za ka bayar dangane da muhimmancin da waɗannan malaman gona suke da shi?
Salamu alaikum. Wannan abu ne dama wanda yake ni kaina ya daɗe dama a raina.
Yana damun ka.
Eh, na yi aiki a NADA kamar yadda ya faɗa, mun yi aiki tare da shi a baya. Kuma ɓangaren da nake ɓangaren ƙididdiga ne da bayanai kan monitoring and evaluation na NADA. Kuma a wannan lokaci muna da ƙididdiga na kan me yake tafiya. To amma matsalar mu shine zan mu dawo gida nan Kano misali. Kano akwai training schools wajen guda huɗu da na sani. Akwai a Fanda, akwai a Gumel, akwai a Kadawa, akwai a Ɗanbatta da kuma I think ko Rano? Rano, ya Rano.
Rano ne.
To in mun duba za duk wannan makarantun da aka buɗe a ƙarƙashin NADA guri ne da ake training yara kan harkar extension kamar yadda aka faɗa a baya. Saboda haka babu wani ƙauye a Kano da ba ma'aikacin NADA wanda yake taimakawa, amma yanzu babu.
Haka ne.
Gaskiya babu.
Yanzu babu ko ɗaya. Sannan makarantun ma in ka je yanzu sai dai ka je ka tadda macizai da sauransu a wurin gabaki ɗaya.
Kango.
Subhanallahi.
Kuma Kanon ce take da karsashin ta ci gaba saboda da aka zo lokacin 1981-82 da aka yi introducing ɗin ADPs, Kano ita sai ta yi modifying ɗin tsarin ya koma aka ce Kano State Agricultural and Rural Development Association, aka haɗa ta da wani abu kan cewa gwamnatin jihar Kano za ta ɗau nauyin ma'aikata da wasu abubuwa ba kamar sauran ADPs ba. Saboda ADP ai sau biyu tana mutuwa.
Haka ne.
Mutuwa ta farko NADA ta ci gaba da rayuwa. To ita ma NADAn gwamnatocin jihar Kano da aka yi wanda suka ringa mulkin Kano sai suka yi watsar da harkar noma. Wayannan makarantu na extension services suka mutu. Sannan ma'aikatar da aka kafa don saboda ta samar da taki da wasu abubuwa na amfani na inputs na harkar su ma aka yi neglecting ɗinsu, wato aka watsar da su.
Aka yi musu.
Saboda haka manomi sai aka bar shi kawai kara zube.
Kara zube.
Kuma za mu duba cikin shekara ɗaya, biyu, uku da suka wuce, wane tsari ne wanda gwamnatin jihar Kano ta fito da shi kan harkar noma? Sai fa abin da intervention wanda wata hukuma daga ƙasar waje ta zo da shi.
Suka kawo ɗauki.
Idan ba wannan ba, babu wani abu nasu. Muna da madatsun ruwa daban-daban, muna da abubuwa daban-daban, kuma muna da masana akan harkar irrigation da sauransu, duk an watsar da su na extension. So saboda haka ni na goyi bayan abin da ya faɗa shi Alayhi Lawan kan cewa an bar abubuwan Tun ran gini tun ran zane. Wayannan abubuwan da aka yi mun watsar. Saboda haka in ana so sai an dawo an koma kan su kansu extension
Workers ɗin malaman gona.
workers ɗin nan, an dawo da su, an training ɗinsu, su ne za su taimaka su wayarwa da manomi kai kan cewa iri da aka kawo na kaza ga yanda za a yi amfani da shi. Kuma akwai wani abu dai a noma da muka sani shi da ake cewa best practice. Shi best practice ɗin nan yana nufin cewa tun daga zaɓen irin da zaka shuka, da yanda zaka gyara ƙasar da zaka shuka, da yanda zaka san inputs ɗin taki lokacin da zaka saka, da irin yanayin ruwa da zaka kake buƙata, ya danganta ga irin irin da zaka shuka. Wala Allah shinkafa ce, dawa ce, kuma me zaka shuka. Ka san cewa ke wannan dawar, wannan masara idan na shuka ko wannan shinkafa kwana nawa take gama.
Kafin ta fito.
Sannan kuma me ya kamata in mata satin farko, sati bayan sati biyu, in ta fara flowering, ta fara fita, me ya kamata in mata, da kuma wani irin taki ya kamata in saka mata. Sannan an wayi gari yanzu in shinkafa kana sayan kwano ₦4,000 misali ko 4,500, to akwai noman da za ka yi kuma na wanda ba sai ka sa takin zamani ba, irin wannan shinkafar sai a saye ta 8,000.
Haka ne.
To amma me ya faru? Wasu na cin riba a Kenya, wasu na cin riba a Uganda da South Africa kan yin, ni ban san yadda zan fasara wannan noman organic farming, wanda yake ba wani abu na fertilizer, babu wani abu na chemical a
Organic farming.
Na taki da Ciki ne, haka.
ciki, na taki za a saka. Ya kamata yadda muke da ƙasa mai kyau, ya kamata a ce mutanen sun fara embrace irin wannan abin, sun fara.
Practice.
Harkar noma.
To mun duba extension staff ɗin nan a critical, suna da muhimmanci, amma wallahi tallahi an watsar da su.
Muhimmanci ƙwarai da gaske a harkar Amin.
Su saboda haka seed companies ga kunan ana ba ku wahala.
Kamfanin
Yanzu ko ni yanzu zan sai iri ga lawan nan, ina jin da wuya ba wani damuna da bana kiransa in ce wani iri ne yanzu a kasuwa, wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyau, wanne ya kamata in saya.
Haka ne.
Saboda ya fi mu sani akan lamarin, saboda zaka iya zuwa kasuwa kamar da ita dokta ta faɗa, ka sai iri a jakan leda fara, ka je kasuwa baka san me ka saya ba.
Haka ne.
Kila ma jemon ka siyo wanda ba zai, in ka shuka ba zai fito ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani? To irin waɗannan abubuwan, to shi sa nace duk abin da yana ga ita hukuma. An zo Kano yanzu an buɗe mana wannan biotechnology suna na a cikin BUK, amma ba wanda ya san ma suna nan. Su ne kuma ya kamata a ce sun fito sun wayar da mutane kai, ba a ma san me suke yi ba.
Haka ne.
To wannan shine dai abin da zan ce kan wannan, insha Allah.
To alhamdulillah, da fatan cewar ita gwamnati ko hukumomin da suke da alhakin wato kawo ɗauki a wannan harka ta ɓangaren noma, da kama daga kan samar da irin mai kyau da kuma dukkanin abubuwan da ake buƙata wajen harkar noma, za su kawo tallafi. Masu kallon mu da sauraron mu, za a iya samun mu yanzu a ta wayar tarho kan 08095222300 domin gudunmawar ku ko kuma tambaya ga waɗannan jami'ai da muka kawo su akan wannan batu da muke tattaunawa na sabon tsarin iri wanda aka inganta shi ta harkar kimiyya. Saboda haka muna jiran ku, amma za mu iya ci gaba da ɗorawa kafin kira ya shigo. Layin kamar yadda na gaya muku shine 0809522 sai kuma 300 shine layin da za a iya samun mu. Malama Zainab, Dr. Zainab, kafin mu kiran namu ya shigo, bari mu dawo gare ki. Ban sani ba, na ga da malam yana bayani, na ga bakin ki yana dariya kamar kina ƙoƙarin ƙara wani abu. To ban sani kike son ki ƙara ba dangane da batun waɗannan malaman gona da za su tallatar da wannan sabon tsari na GMO ga manoma.
Ya faɗa abin da ya min daɗi ne. Musamman ya faɗa muhimmancin shi samun ingantaccen iri da kuma amfanin su extension officers.
To ga kira nan, bari mu ɗauka, za mu dawo gare ki. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, kamar layin ya yanke. To ga wannan ya shigo kuma. Salamu alaikum. Sai an ɗan ƙara murya kaɗan, da wa muke magana?
Ina magana da Bayero Adamu Ahmad.
To Malam Bayero, muna saurara ka, daga ina?
Na ji wannan shiri naku kuma hakika ya ba da sha'awa da kuma burga da ake yi. Dukkan wanda yake noma yake mu'amala da iri zai ji daɗin wannan.
Sai ka ɗan ɗaga murya kaɗan.
Eh, kuna magana da Bayero Ahmad.
To Malam Bayero, muna sauraron ka.
Hello?
Hello, muna sauraron ka.
Kuna ji na?
Eh, muna jin ka.
To hakika na ji shirin da kuke kuma ya burge ni, hakika ya ba da shawara. To duba da yanayin da wannan lokaci ne na amfani da iri. Hello?
Muna jin ka, muna jin ka, ci gaba da magana.
Yawwa.
Duba da ba kuna magana akan irin kamar kuna magana akan iri.
Na GMO.
To ni kuma ina son da ɗan yi wa malam da ya ɗauki shi akan yanayin kamar yanzu irin wato ni manomin tattasai ne.
To yana sauraron ka.
Akwai malaman ina da guri ba ni ɗan garin ne, amma ba ko ne ni a harkar noma a gurin. Amma ina noma sai ke tambayar yan garin, babu wasu malaman gona irin haka da suke zuwa su zagaya ko kuma su mu'amala da manoma na gurin domin su ba su shawarwari, ko kuma su manoman ne za su da su nemi malaman gona ba ne akan su ba su ɗan shawarwari abin da ya kamata. Duba da yanzu halin da ake ciki a yanzu a ɓangaren tattasan yana da matsala, yana da irin lalura irin ta kwari, kamar irin mando ne haka, wasu kwari ne koraye masu yadda sun kesa da bayan tattasai sun daidai. To sun yi an yi suna complain da an yi feshi, an yi feshi, feshin baya yi. To amma yanzu wai sun samo wani mai naman ta sunansa gaskiya. Sun fesa shi a hakkin sun ce na duba da wallahi a yanzu halin da ake ciki hajiya tattasan wani ya la'anta ya lalace ba zai ba zai abin da ake ya lalace, ba zai samu abin da ake so ba.
Ya lalace.
To shi ne nake bayar a ƙaramar hukumar Wudil ne nan arewa da Wudil dai bypass ɗin nan da aka na hanyar ruwa ɗin.
To bari. To. To muna jin ka.
Yawwa, to ina shawarar da nake so ya ba mu mu manoman gurin da kuma duba da ni kamar yadda na faɗa ba ko ne a wurin a harkar noman, amma duba da su sun akwai wanda sun riga sun daɗa gurin malaman, ban ga malamin gona da yake zuwa gurin ya waya ko kuma su ba da shawarwari a kai ba, ko kuma su ne da su su ko kuma da wanda shawara dai zai ba mu mu da malaman gona na ɓangaren ko manoma na ɓangaren.
To bari. Ok, to bari. Ok. To insha Allahu bari su baka ansa. Yauwa, ga malamar iri ga kuma manomi, kun ji abin da ya ce, waye zai ba da?
Ai Malam Lawan ne da ba amsa.
To ai to ni
Baturen gona.
Eh, Malam
ma ai za ba ma'aikaci ba ne ba tunda ba ma'aikacin gwamnati ba ne, amma dai magana ta gaskiya, a matsalar ka ta tattasai din da wannan mando din,
wallahi jiya ma matsala ya gama a Ringim
dama in dai an fara zafi dole ne tattasai zai kamu da wannan mando din.
wannan.
To abin da yake damun mu yanzu shine kan cewa magani ingantacce. Akwai da kaga idan ka fesa cypermethrin, in ka je in ka fesa shi sau uku, insha Allah za ka ibi tattasai ko tumatirin ka. Amma yanzu wanda ake shigowa da su din, kamfanin sun yawa kuma ha'inci yayi yawa. Saboda haka ni yanzu ba zan iya ce ma ga sunan takamaiman magani guda ɗaya za ka saya ba, sai dai ka je ka tambaya in wani ya gwada ya yi masa, kai ma ka je ka sayo irinsa.
To kamfanin suna da yawa.
Amma ka je ofishin baturen gona a nan Wudil, kafin ka shiga cikin Wudil ofishinsa yake, sai wataƙila ka samu shi baturen gonan, sai ya nemo maka malamin gonar da zai haɗa ka da shi ku je ku sayi maganin.
Haka ne. Ai to alhamdulillah shikenan. To malamar iri. Malamar iri.
Zan iya magana, zai wani ƙarin magana.
Eh, ƙarasa.
Wato matsala muka samu a ƙasar nan, irin magani da muke muna magana da Yusuf da yawa lokaci akan magani, ya tashi sayan magani. Wato mun shiga wani hali wanda sai dai Allah zai fidda mu. Ni na taɓa wani kamfani consultancy lokacin da muka da suke shigo da magani, lokacin da suke shigo da maganin nan, irin ana shigo da magani mai kyau. To sai aka zo aka samu matsalar kamfanonin suka fara shigowa. Da aka fara shigowa sai aka shiga price war. Kowa yana so ya rage kuɗinsa sai an saya. To sai a ce a tura sai inda ake siyo da ake yin maganin, sai a rage masa quality. Wallahi sai ya zo yanzu sai ka ɗauki ƙwaron ma ka jefa ka sa shi a cikin maganin ya fito ya tafiyarsa.
Ya zama resistant to magani kenan.
To ni kuma a lokacin da na buɗe kamfani na, na so in fara shigo da magani.
Eh.
Don siyo a wani lokacin some years back mun yi rijista da NAFDAC da komai, amma muna son mu shigo da mai kyau. Idan za mu shigo da mai kyau har ya zo har Lagos, zai zo mana akan 900 per lita. Su kuma wanda suke siyo shi suna siyo shi a 200 per lita. Zai zo har Lagos.
Ah.
Ba wanda zai siya.
Idan na zo zan sayi da nawa, za a ce na yayi tsada.
Tsada ƙwarai da gaske, amma kuma
Har yanzu na certificates ɗin da na yi da NAFDAC, amma na kasa siya saboda mutanen mu suna son abu mai arha.
araha.
Shi kuma arha kuma ba ta yin ado.
Kuma araha ba ta ado.
Saboda haka wani in ba mun canja halayen mu ba, yanzu kamfanin maganin nan gasan da yawa birjik, amma wallahi a inda suke siyo shi kamar ruwa suke siyowa.
Araha ba ta ado.
Kawai zuwa ka ce yanda daga China ake siyowa, aka ce ga irin formulation da kake so a yi maka. In an yi maka, mu kuma mutanen mutum da ba ilimi gare mu ba, in dai an kawo an ce magani ne kuma mai arha, sai ka je ka ce kai mai arha za ka je ka siyo.
Yanzu akwai wani shi ma Lawan zai iya tuna muna.
To ina ga kaman ga wani kira ya shigo, bari mu ɗauka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Sunana Sanusi, Sanusi ɗan Kano.
To Malam Sunusi, ga jami'ai, sai mu ji in shawara, gudunmuwa ko kuma tambaya.
Na ji tattaunawa da aka yi, kuma kamar yadda mai bayani ya bayani, gaskiya yanayin da malaman na duk cewa AAC ɗin ta Kano ta fita da inda suke da malaman gona da yawa kamar Kano, kuma qualified malaman gona. Amma challenge din shine kamar yadda topic da kuke magana shine GMO. To kalubalen shine ana ƙoƙarin a wayewa da mutane kai wajen amfani, wato amfani da iri kamar wanda aka dan canza halayyar tasa. To kuma akwai wani ɓangaren suna wannan akwai matsala. To saboda haka kamar an kuma ana warwarewa a matsayin aka goya baya, shin GMO abu ne mai kyau ko abu ne mara kyau? To zan so a cikin malamai da ke bayani watakila a ƙara wayar masu saurare kai wajen shi GMO ɗin nan da kuma amfani da shi, saboda akwai ƙalubale na gaske.
To mun gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kafin mu haɗa ka da malamai da za su ba da wannan ansa, muna son masu kallon mu da sauraro su fahimci cewar wai mu nan wannan filin Ina Muka Dosa ba tallata shi wannan sabon iri na GMO muke yi ba. Muna ƙoƙarin fahimtar da mutane ne akan wato ko menene shi kawai domin a fahimta, saboda mutane da yawa, musamman waɗanda suke harkar noman nan, ba su san ma meye GMO ɗin ba, kamar irin su ni nan haka, tunda ma ba noman nake yi ba, sai da na nemi ƙarin bayani kafin in shigo in gabatar muku da shirin. Saboda haka a bashi ansa, wa zai yi ansa, ko Malam Lawan ko Malam Yusuf?
To ni abin da zan ce, ni ba masani ba ne, ba scientist ba ne kamar wannan. Amma ni abin da na fahimta shine shi GMO ɗin nan issue ne wanda yake iri ne irin wanda akan ɗan canja masa kamanni. Kuma kamar yadda na faɗa da farko lokacin da muka fara wannan program, muna da research institute inda ake bincike kan harkokin noma. Akwai iri daban-daban da na ba da misalin ma'aikatu guda uku: akwai IIR a Zaria, akwai IT a Ibadan, da BOM da suke research akan harkar livestock. To duk wayannan abubuwan ai an daɗe ana bincike akan wannan, ana fito da iri masu haɓaka yabanya.
Masu da yabanya mai kyau.
Kwarai da gaske, an daɗe ana yi, kuma abin nan dai da ake na GMO ne su ma nan ɗin su ma shi suke yi. Amma saboda namu ne na gida, sun san al'adunmu, sun san addininmu, sun san abin da ya dace da mu.
Haka ne.
Abin da ya sa shi wannan GMO da za a shigo da shi ya zo da wani abu ne sabo. Sabon shine idan ka shuka shi ba za ka sake shukawa ba. Mu kuma namu nan na gida da aka yi research a nan, za ka iya amfani da shi shekara 1, 2 ko 3, nan daga nan shi ma sai ka zai dinga declining daga nan, sannan kuma ya ci gaba. A yanda na sani, dan na yi amfani da wani iri, abin da ka samu bana ba lallai shi za ka samu baɗi ba, amma kuma mai kyau ne. Shi kuma wannan na turan da aka zo da shi, a sau ɗaya za ka shuka shi, baɗi sai ka Shi sa dama na ce mu koma za ka shuka.
Sai ka sake sayan. Ba a cikin amfanin gonar da ka shuka za ka ɗauka ba.
Yasa nake son mu yi amfani da namu wanda gida ne, ba sai an sa dala balle a zo a ce da mu dala ta tashi. So da
A tsawwala wa Haka ne.
a tsawwala wa mutane ba. Yawwa, ni abu shi sa nake promoting din cewa mai amfani da shi.
Ƙara a matsayin ka na baturen gona.
Wato dan gyara wa shi wannan fa GMO ba wai wani abu sabo ne a Najeriya, amma ba sabo ba ne a duniya. An nake jin yan Monsanto ne suka fara gwada shi a Mexico ko Akan masara.
Eh, haka ne. Akan masara.
Kuma irin aji irin matsalolin da su suka yan Mexico suka samu.
Mexico suka samu.
Kuma kamar yadda nake gaya wa yata kullum, ka san ni yanzu a cewa wai na tsufa, amma ni a ra'ayina ina ganin kan cewa wai shi GMO ɗin nan, irin me yasa wai ake ta cewa sai mutane sun yi shi? Idan yanzu a ƙasar Rasha an ce in ka shiga da GMO kashe ka za a yi.
Kashe ka za a yi.
Subhanallah.
France sun ƙi yadda, Mexico suna ana ta rigima da su.
Spain ma ba su yadda ba.
To most of these countries suna da scientists masu ilimin kimiyya da yawa da sun fi namu nan yawa ma da kuma sanin. Sun abin sun ƙi yadda. To don me yasa mu za mu ce sai mun yi?
Haka ne.
Shi yasa muke cewa wato da a ce Idan da masanan wanda suke abin nan, sai mu ji su da aka zo aka ce musu su karɓa su yin, me dalili?
Dawo gida. A dawo gida.
Kuma wace hujja za su ba mu ta kan cewa duk hujjar da ake faɗa ce food security ko?
Haka ne.
Food security na muna kowa yana son mu ma muna son a samu abincin. Amma idan za a samu abinci kuma za a samu illa da bullo daga baya, ai ba gwanda mu tsaya inda muke ciki din haka.
Haka ne.
A ta gurgurawa haka.
Haka ne.
To ni kawai ra'ayina shine kan cewa in ma an ce ba shi da illa GMO din, to akwai economic illa. Tunda in dai wannan countries din sun yarda, duk sanda aka ce ka dogara da wani wuri ko wata ƙasa su za su baka abinci, To ka shiga gari.
Harkar abincinka.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
To ya kamata a ce irin ita gwamnati ta duba irin kuma a zo a yi wa jama'a bayani abin da yasa ake son kan cewa sai an yi abin nan a yi haƙuri.
In ka san ruwa za ka kwanto ka
Yanzu misali ba abin da kamar misali yanzu shi kansa hybrid seed, irin kaga dai ba wani abu ba ne, an saba aure ne ko baka yi ba ma, in dai zaka shuka masara a nan, ka shuka ja, ka shuka fara, to in wata shiga wata sai kaga tsallan jak a ciki can, tunda akwai abin da ake kira cross pollination, wannan is there.
Haka ne.
To amma ko shi a kansa hybrid din yanzu matsalar da muke samu a nan ƙasa, ka ce ma mutum ya karɓi open pollinated din yana gagara. Mutum ya gwammace ya je ya ɗauki kwano ya je ya siyo abin nan. To yanzu kuma ka zo ka ce ka zo da wani abu kuma daban sabo.
Sabo.
Irin
Ya daina amfani da nasa da ya sani.
To sai
Wanda ya fi wancan tsada kuma.
Ya fi tsada kuma yana da illoli da yawa, tunda to ya kamata a zo a yi mutane bayani. Irin su Yusuf da suke da ilimi da kuɗi za su iya sayan masu tsada, a yi a ce wannan an yi don su Yusuf su yi. Amma irin mu iyayen da suke ƙauye, irin kamata ya yi a ce yanzu ana wayar musu ma da kansu zo su karɓi ingantaccen iri.
Kyauta.
Eh, ba ma kyauta ba, ni ma ba, I don't go for a ce a ba mutane kyauta abu, amma dai irin
inda abin da ka saka ɗan na aljihu
da ka sa dan wani kafin mai ya fi manci in ka sa wani kana da wani stake a ciki.
Haka ne.
To amma dai a nuna musu kamar kan cewa maimakon ka je ka auno kwano ɗaya a abin nan, ka je ka siyo iri ma mai kyau ka yi amfani wa irin nan da ake amfani da shi, ko da ba hybrid ba, open pollinated din, za ka iya shi amfani da ita shekara ɗaya, shekara biyu, sau uku, duk sanda ka shuka zai fito.
Haka ne.
Amma sai dai kawai amfanin ne yau in ka samu tan 5, gobe in ka ɗauki ka sake shuka shi zai ragu ya koma tan 4 ko tan 3. In ka sake shuka shi zai siya zai dinga raguwa.
Sakewa ƙasa.
Saboda haka in ka ga ya fara raguwa kuma za ka ga yanzu misali wanda suke yin shinkafa sun sani, idan yanzu ka sayi shinkafa a kamfani ka fara shuka ta shekara 1, shekara 2, shekara 3, sai ka ga wata ta wata tsaho, wata ta gajeriya, wata abu, kaga abin da yake warware sai ka sake sabon iri.
Ka samu Dole sai ka sake Haka ne.
To mutane ma su yarda da wannan, su dinga koma suna siyo irin mai kyau, amma tsaya a nan tukun kafin a ce a zo har ga wannan abin da ta GMO.
Harka ta GMO. To mun gode masu kallon mu, zaki ƙara wani abu?
Saboda har yanzu
Bari in daɗa tunasar da mu don ya kamata a ce sun daɗa ƙara kira.
Gaskiya.
Layin waya tamu ji shine 08095222300. Muna dakon ku mu ji gudunmawa ko tambaya ga waɗannan jami'ai da muke tare da su. To faɗi abin da zaki ce.
Zan ɗan ɗora ne akan abin da ya faɗa. Har yanzu akwai mutanen da ba su gama gane bambancin iri da hatsin ba. Shi hatsin in ka shuka shi zai fita, shi ma irin zai fita. To amma a ƙarshen a lokacin girbi, abin da zaka samu in iri ka shuka da abin da zaka samu in hatsi ka shuka, akwai wannan bambancin. To mu yanzu mu ma samu mutane su gane wannan bambancin, su daina zuwa suna auno hatsi suna shuka a matsayin iri, su yadda su sa kuɗi su siya iri, ko in an ba su irin su shuka iri. Yanzu a wannan stage ake, ba a zo stage ɗin a ce a sa musu wannan confusion a kai na GMO.
Kan wannan ƙadamin. To me bambancin sayan hatsi din da kuma shi irin? Na ɗauka daman abin da ka noma din shine dai irin, shine zaka sake ko ana dan masa wani siddabaru?
Ai kamar
Eh, please.
kamar da sai bayani can baya, shi iri, in an ce iri, akwai abin da ake ce masa breeder seed a can research institute ake shi. Idan kama a ce ana son iri wanda yake jure zafi ko yake yi da wuri ko yake jure fari ko wani abu, shi researcher din a can university su za su ce to sun kirkiro wannan iri. Shi kuma ba wai shiga ake a canja ƙwayar halittar ba. A breeding ake dai wanda ake za a sa wannan, a sa a shuka wannan, a shuka wannan, a yi crossing ɗinsu, da haka a samu abin da ake buƙata. To irin farko na farko shi ake cewa breeder seed. To To breeder seed nan kuma ba za ka same shi a ko ina ba sai a research institute.
Kuma ba shi da yawa.
To kuma kaɗan kaɗan ake samun sa.
Kaɗan ne ake
To daga breeder seed sai kuma abin da ake cewa foundation seed.
Foundation seeds.
Shi foundation seed din shine wanda ake bawa kamfanonin iri su saya.
Su saya.
Su multiplying.
Idan suka saya sai su yi multiplying. Wasu suna da gonakinsu, sai su je su noma a gonakinsu. Wasu kuma sai sun yi amfani da outgrowers wanda suka amince da su kan cewa ga zan baka iri, amma idan ka girbe ni zaka ba wa in saya. Saboda shi wannan din daga foundation da next stage da ya je shine ake ce mai certified seed. To shi kamfanin iri yake saya ya sayarwa da manoma a certified seed.
Ya sayar manoma.
Okay.
To inda yake bambanta da abin da zaka siyo a
Hatsi.
A kasuwa.
A kasuwa.
kasuwa ko ka siyo kana da buhun masara ko buhun wake kawai ka je ka ɗauka ka yi. Inda bambancin yake, na ɗaya, kai baka san in ɗauka kai kawai a kasuwa baka san na daga ina ne ba. Saboda yanzu misali idan kika zo zaki sayi iri a wurin mukan tambaye ki a ina zaki shuka. Mun san wani iri ne ya fi dace da wannan wurin.
Da wannan gurin.
Amma in a kasuwa kika je ka siyo baki san na ina ba ne.
Haka ne.
Zaki iya siyo irin dawa ki ajiye sai har damuna ta wuce bai fidda kai ba in kika kai shi wurin.
To. Haka ne. To alhamdulillahi, ana nuna mana lokaci ya ai lokaci ya kawo jiki a cikin ɗan sakan ɗaya za ka faɗa ko biyu?
To ƙarin da Allah zan ɗan ce wani abu kaɗan. Sakan 5 ne. Abin da nake nufi, ina son ɗora ne kan abin da ya ce. Shi sa muke ta promoting kan cewa lalle lalle a wayarwa da manoma kai, a taimaka musu, a taimaka a research institutes, ya kasance irin da za a dinga sayarwa ga manoma daga gurinsu ne.
Cibiyoyin bincike. To alhamdulillah. To madalla masu kallon mu da sauraron mu, daga nan gidan rediyo na Muhasa da Hausa muke magana, filin Ina Muka Dosa. Wato mun zo ƙarshen wannan shirin, amma in Allah ya ara mana rai da numfashi, ranar Laraba za mu kawo ƙwararru wanda za su zo su yi bayani akan wannan abu. Muna daɗa tunasar da masu kallon mu cewar ba muna tallata GMO ba ne. Filin Ina Muka Dosa muna son mutane su fahimci ma menene shi, tunda sabon abu ne aka shigo da shi. Sannan kuma su manoma in suka je can sa tantance tsakanin wato tsaba da da tsakuwa ko.
Tsakuwa.
Madalla, a madadin wato mamallakin wannan tasha tamu Malam Muhammad Babandede da shugabar wato gidan Hajiya Aishatu Sule da mataimakanta da kuma dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa a huta lafiya.